Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaranmu na yammacin yau Juma'a, 22 ga watan uku na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na yammacin yau, kamar yadda za a karanto muku cikakkun labaran dalla-dalla daga bakin abokin aikina kamar haka.
Harkokin namu na yau muna tafa da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka. A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirin dandalin matasa mai duba rayuwar masu jin jini a jika, sai kuma wasan kwaikwayonmu na rediyo wato Jika Karu, kafin daga bisani mu karanto wasu daga cikin wasiƙun da kuke aiko mana. To amma za mu faro taskar rahotannin namu ne daga Najeriya. A wani abin da ke zama ba sabon ba, 'yan Najeriya kusan 20,000 ne ka iya rasa damar yin umara cikin wannan wata mai falala na azumin Ramadan, bayan da ƙasar Saudiya ta dakatar da bayar da takardun biza ga 'yan ƙasar. Tuni dai maniyyata da kamfanonin aikin hajji da umara suka fara bayyana damuwa a game da wannan mataki na mahukuntan na Jidda, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Ubale Musa ya aiko mana daga Abuja, babban birnin tarayya.
Umarar cikin azumin dai na zaman ɗaya daga cikin damar mafi farin jini ta masu akwai a cikin tarayyar Najeriya. To sai dai kuma a bana dubbai na ƙasar suna shirin gani daga nesa bayan da ƙasar Saudi Arabia ta dakatar da bada izinin biza shiga ƙasar. Akalla alhazai kusan 20,000 ne dai ake ji za su rasa damar da ke da tasirin gaske sakamako na matakin Saudin. Matakin kuma da ke nufin asara babba ga alhazan da kamfanonin jigilar mahajjatan da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Abdulaziz Sabitu da na zama mataimaki na shugaba ga ƙungiyar masu sana'ar kai mahajjata zuwa ƙasar Saudi Arabia.
Mu taɓa samun kanmu a cikin wannan yanayi kamar da muka same shi. Duk da dai shekarun da suka wuce an ɗan samu kusan irin waɗannan abubuwan, amma bai muni irin wannan lokacin ba. Kuma babu abin da za mu ce halin yanzu sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kimanin mutanen da muke tunanin cewa ba su samu damar zuwa umra ba, wannan dubannin mutane ne gaskiya. Akalla ba a ƙasar ba za su kai kamar mutum 20,000 daga Najeriya. Dalilin kuma da su Saudiya suke faɗa, kamar bara abin da ya faru, sun yi ittifaƙin cewa mutane mutum miliyan 3 ne kaɗai za su iya shiga Saudiya. Sai suka waye gari sun samu mutum miliyan 7,500,000 kawai wanda suka shiga wannan Ramadan. Saboda haka ya kawo cunkushewar abubuwa, masaukai, masallaci da ko'ina. To wannan karan kuma sun ɗauki sababbin tsare-tsare na yadda za su rage cunkoson shiga mutane lokacin Ramadan.
Ƙoƙarin ragin cunkoso ko kuma rushe fatan dubbai na 'yan ƙasa. Tun dai aka riƙa soke masaukai da ma dakatar da tashi na jirage zuwa ƙasar ta Saudi Arabia. A wani abin da ke iya jawo asarar da ke da girman gaske a cikin masana'antar jigilar ta alhazai. To sai dai kuma ana zargin ƙasar da damun gaske su makale a cikin Saudi Arabia a halin yanzu. Abin kuma da cewar Sani Tukur na ƙungiyar Haji Reporters da ke bin diddigin harkokin na Haji da Umara ya tilasta ɗauka ta mataki na hukumomin Saudin.
Da ka san akan ba da visa ne na wata ɗaya, ka je ka yi sati 2 ko kuma wata ɗayan kake so ka yi ka dawo. To sai suka kawo sabon tsari, suna ba da visa na wata 3, amma kuma in ka je sati 2 kawai za ka yi ka dawo. To sai zama mutane da yawa da suka samu visa na wata 3, sai aka yi ta applying na wata 3. Da yawa sun tafi tun kafin azumin, sai suka yi zaman su, maimakon su yi sati 2 su dawo, sai suka yi zaman su. To su a Saudiya a record ɗinsu, tun da kashi an shiga ba a fita ba, sai suka ga akwai 'yan Najeriya da yawa a can already. Tunda ai abubuwan da suke da shi ba zai isa kowa da kowa, an bari kowa ya zo ƙasan, ita kanta Makka ko Madina ai ba za ta ɗau mutane ba. To dole ne kowane ƙasa akwai tsarin yadda suka yi yawan jama'an da za su shiga da fita, suna bin diddigi yawan ku, yawan ƙara ba da visa. To amma tun da 'yan Najeriya da yawa sun je sun zauna za su yi azumi tun kafin ma a zo goman ƙarshe, dole sai suka duba suka ga in aka bare yawa, controlling a can zai ba su matsala.
Najeriya dai na zama ɗaya cikin ƙasashe na kan gaba da al'umma suke ziyarar Saudi domin aikin na umara, musamman ma a watan Ramadana. To sai dai kuma a bana kusan kaso 90 cikin 100 na masu niyya ta umarar suna shirin ɗora zuwa baɗi cikin fatan nasu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, a karan farko gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da fara biyan albashi ga limamai na ibai da ladannan masallatan Juma'a na faɗin jihar.
Gwamnatin ta ce ta yanke shawarar basu kuɗaɗen ne a kowane wata saboda irin gudunmuwar da suke bayarwa a cikin al'umma, kamar yadda za a ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Tuni limaman da ladanan da na'iban suka fara ansar waɗannan kuɗaɗe bayan ƙaddamar da fara biya da mahukuntan jihar suka yi, kuma biyan kuɗaɗen ya shafi dukkanin ɓangarori, kamar yadda mataimaki na musamman ga gwamnan jihar kan kafafen watsa labaru Abubakar Badaru Jikamshi ke cewa.
Mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ƙirƙiro da wani abu da ba a taɓa yin shi ba a jihar Katsina. Masallatai na Juma'a wanda duka suka ƙunshi masallatan ɗariƙa da Izala da dukkanin inda suke a jihar Katsina su ne za a rinka baiwa waɗannan limamai. A wannan ba ƙaramin abu ba ne, abu ne mai fa'ida, ba wai abin da suke jira ba kenan, dama aiki ne da suke yi tun da daren daɗewa. Don haka ƙara ƙwarin gwiwa ne da kuma taimaka masu don ganin cewa sun ci gaba da sauke wannan nauyi da ke kansu.
Sai da wasu na fargabar fara biyan ladanan da limaman kuɗaɗe duk wata wata hanya ce ta rufe musu baki ta yadda ba za su iya hawa mambari su gaya ma gwamnati gaskiya ba, abin da ya sa na waiwayi Badar Jikamshi don jin ko me zai ce kan hakan.
Babu wata siyasa a cikin wannan al'amari, balantana ma mutane su ɗauka cewa ko mai girma Malam Dikko Umar na so amfani da wannan domin wai malamai su hau mumbari su rinka wani abu akan gwamnati.
A cewar Sheikh Aminu Usman Abu Amar, shugaban hukumar Hizba ta jihar Katsina, fara biyan waɗannan limamai da ladanai da na'ibai kuɗaɗen abu ne da ya cancanta ganin irin mahimmancinsu game da irin gudunmuwar da suke ba al'umma.
Wannan abin a kula da su ne saboda su ma kulawa suke da ruhi na al'umma, domin ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki abu ne wanda yake nauyi akan kowa. To kuma mutumin da ya dage yana limanci ko yana na'ibanci ko yana ladanci, babu shakka ya kamata a ce a jinjina masa, kuma gwamnati ta ce ta san da abin da yake yi, kuma wannan abin da ya yi tabbas abu ne na a jinjina masa.
Limaman da ladanan da kuma na'iban na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan hubbasar da gwamnatin jihar ta musu.
Babu ko shakka wannan ba ƙaramin alfanu ba ne, kuma an yi tsari mai kyau, kaga kowa zai ga abinsa a malarsa, ma'ana kowa akawun ɗinsa aka karɓa. Kuma muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya al'amarin ya ɗore, ya zama cewa babu gibi, domin duk abin da aka san cewa ko da yaushe za a same shi, to la shakka za a riƙa lissafi da shi.
Ai wani abu ne wanda an daɗe ana fata a yi shi, to sai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah shi taimaka, Allah ya ba su ladan kyakkyawan nufi da suka yi su shugabanni.
Wannan hubbasa da gwamnatin jihar Katsina ta yi na ba limamai da ladanai da kuma na'ibai kuɗaɗe duk wata na zuwa ne daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke fuskantar matsalar tattalin arziki, abin da ya sa koyaya aka yi ma mutum alheri sai ya ji tamkar an taimaki rayuwarsa ɗungurungun. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa.
Bincike na wata cibiyar nazarin demokradiyya ya yi kiyasin cewar ana samun koma baya na mulkin demokradiyya a ƙasashe na duniya, inda bincike ya nuna da cewar ƙasashen da ake mulkin kama karya sun zarta yawan waɗanda ake bin tsarin demokradiyya. Shin ina matsayin nahiyar Afirka a cikin waɗannan ƙasashe? Menene dalilin wannan ci baya? Menene kuma tasirinsa a kan waɗannan ƙasashe? Sai a kasance tare da DW a ƙarshen mako a cikin shirin ra'ayin malamai domin jin ƙarin bayani.
To sai a bibiye mu a shirye-shiryenmu na ranakun Asabar da kuma Lahadi da Maraice don jin yadda muhawarar za ta kasance. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwa da na yaƙi da tsadar rayuwa sun soma bayyana gamsuwarsu da matakin hukumomin mulkin sojan ƙasar na buɗe iyakar ƙasar da Najeriya. Iyakar da ta ci gaba da kasancewa a rufe daga ɓangaren Nijar sama da mako ɗaya bayan da Najeriya ta buɗe tata iyakar da ƙasar. Sai dai kuma 'yan kasuwa da 'yan Nijar mazauna ƙasar Benin na nuna damuwa kan yadda mahukuntan ƙasar ta Nijar ke ci gaba da rufe iyakar ƙasar da makwabciyarta Benin, wato wacce ke da tashar ruwa mafi kusa wajen shigo da hajoji ƙasar ta Nijar daga ƙetare, inda kuma wato 'yan ƙasar suka buƙaci da wato suke aiki da wannan iyaka ta tashar jiragen ruwa ta wato da ke a birnin Kwatano na jamhuriyar Benin ɗin. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan labari a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Tun a makon da ya gabata ne dai shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya bada umarnin buɗe iyakar ƙasarsa da makwabciyarta ta Nijar mai tsawon kilomita 500,000, inda jihohi huɗu na Nijar suka raba iyaka da jihohi bakwai na Najeriya. Sai da a tsawon mako ɗaya bayan wannan mataki na hukumomin Najeriya, hukumomin mulkin sojan Nijar sun ki buɗe iyakar, suna masu zargin Faransa da jirgin sojoji akan iyakar Najeriya da nufin afkawa ƙasar ta Nijar. To amma a sakamakon kiraye-kiraye da 'yan ƙasa suka ci gaba da yi daga ciki da ma wajen ƙasar ga hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na ganin sun tausayawa talakawa sun buɗe bodar da Najeriya. Sojojin sun ji wannan kira, inda suka baiwa gwamnatocin jihohin Difa da Magaran, Maraɗi, Tawa da Doso umarnin buɗe iyakar da misalin ƙarfe 12:01 na daren jiya. Kuma Alhaji Ila Hatimi Mai Aya, shugaban babbar ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar masu kasuwancin ƙasa da ƙasa, ya bayyana gamsuwarsa da matakin, yana mai cewa.
Mun ji daɗin wannan sanarwa ƙwarai da gaske, saboda wannan zai sa wa kasuwancin mu ya haɓaka tsakanin mu da tarayyar Najeriya. Kuma muna kira da babban murya ga shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya buɗe mana wannan iyaka ta tsakanin mu da Benin. Saboda in kun diba, akwai matsaloli ƙwarai da gaske waɗanda muke karo da su a cikin zirganiya da fannin kasuwanci bisa hanyoyi waɗannan na Burkina Faso. Kenan in mun ka samu an buɗe mana hanya ta Najeriya, an buɗe mana hanya ta Benin, insha Allah kayayyaki waɗanda sun kai tashin gwamnatin zabu, in Allah ya za su saukowa kuma talaka za su gani a ƙara.
Su ma dai ƙungiyoyin yaƙi da tsadar rayuwa da kuma kare haƙƙin kwastomomi a Nijar, irin su ADD Sai Wadata ta bakin shugabanta Malam Mamman Nuri, na fatan ganin matakin buɗe iyakar Najeriya zai taimaka ga samar da wadatar kayan masarufi da ma sauƙin farashinsu a saman kasuwanni.
Gaskiya wannan sanarwar ta buɗe iyaka da Najeriya abin alheri ne ba kaɗan ba, tun da hulɗa ta kasuwanci. Wannan tsaikon da aka samu an wahala, su can sun wahala, mu ma mun wahala. An samu an daidaita, ake tsammanin duk wata tsawala na farashi da ƙarancin kayayyaki da muke kawa daga Najeriya, abin yanzu zai ɓata gaba ɗaya ma ko kuma ya rage sosai.
Sai dai kuma yanzu haka hukumomin ƙasar ta Nijar sun ƙi su buɗe iyakar ƙasar da makwabciyarta ta Benin. Wannan kwa duk da tasirin da tashar ruwan Kwatano da ke zama mafi kusa ga ƙasar ta Nijar ke yi wajen shigo da kaya daga ƙetare ko fita da su zuwa waje. Kuma Alhaji Bubakar Obama, ɗaya daga cikin 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Benin, ya kira ga mahukuntan Nijar da su tausaya su buɗe iyakar ƙasar domin kawo ƙarshen wahalhalun da 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Benin suke ciki a sakamakon rufe iyakar.
Mu 'yan Nijar mazaunan Benin muna cikin haula'i. Kaga ɗan Nijar da mata biyu, mata uku, ya 10, ba kuɗin haya, ba abun da za a ci, yara an koro su daga boko, duk an maida mutane 'yan bara. Wanda ka san yana maganin miliyan 1, idan ka zo ka buga mishi ƙofa a yau, shi zai zo ya tambaye ka abin da zai ci da shi da iyalin shi. Mun ji daɗi wannan buɗe ta Najeriya. Kuma shi shugaba Tchiani, muna roƙo don Allah da Annabi ya dibi 'yan Nijar miliyoyi da suke na suna zama cikin ƙasar nan, ya taimaka mana ya buɗe bodan nan.
Yanzu dai 'yan Nijar na cike da fatan ganin mahukuntan ƙasashen guda biyu na Nijar da Benin za su samu fahimtar juna ba da jimawa ba, ta yadda za a kai ga buɗe iyakar ƙasashen guda biyu kamar da ta kasance a yau da makwabciyar ƙasa Najeriya. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.